Bari mu mangari Sahihul Bukhari.
Na'am.
Ɗauko mana shi. Ga Sahihul Bukhari, Alam Bishir Kwamfuta. Littafin 'yan ta'adda. Ka san ta'addancin da ya kawo? Je ka cikin Almujalladul Awwal a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 48. Yace haddasani Abdullahi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, yace sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Abinda shi Sahihul Bukhari ya bayani a cikin wannan hadisi na 48, magana ce ta ta'addanci, cewa zagin musulmi ya ce fasikanci ne, kashe musulmi kuma kahurci ne. Wato kashe musulmi kahurci ne, zagin shi kuma fasikanci ne. To wa ya ce maka kuma musulmi kaɗai ne aka hana kashewa ko aka hana zagi?
Ƙwarai kuwa.
To wanda ba musulmi ba shi kuma sai ya ce a yaƙe shi. Ai na sha karanta hadisin na 25 a cikin Sahih Bukhari, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah, cewa wai annabi ya ce an umarce ni in ci gaba da kashe mutane, in ci gaba da yaƙarsu har sai sun shaida cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta. Amma can kuma sai aka ce shi musulmi zagin shi fasikanci ne, kashe shi kuma kafirci ne. Ware cewa musulmi ne kawai ba a kashewa ba a zagi ta'addanci ne.
Gaskiya ne.
Shi Allah ba wai zagin wanda ba musulmi ba, abun bautar shi ma hanawa akai ka zage shi.
Ƙwarai kuwa.
Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, yace fa yasubbu Allah adawan bighairi ilm.
Tabbas.
Abun da suke kira koma bayan Allah ɗin nan, da su kansu da suke bautar koma bayan Allah, Allah ce kar ku yadda ku zage su. In kuka zage su fa yasubbu Allah, suna iya yin hushi su zage Allah, kun ga kun jama Allah zagi. To wa ya ce maka kuma ka ware ka ce wai zagin musulmi shine haram, wanda ba musulmi ba ya halatta kenan shi?
Qulu lin nasi husna.
Allah ya ce wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Saboda haka irin waɗannan maganganun shine zaka ji ana cewa wannan magana da ake cewa ai shi naman malamai guba ne, saboda haka ba a yi da malami, yi da malami kamar ka ci guba. A to shi kuma wanda ba malami ba shi ya zagai? Eh, kamfe ne kawai in maka kai man kawai malaman suka tsara. Saboda kowane ɗalibi zai tashi ta karanta wannan abun na karanta falalan malamai, ai ba a zagin malami. To wanda ba malami bane shi a zazzage shi? Kawai sai ga mutum ya miƙe abun bari yana cewa billahi lazi taɓa malamai musifa ne, ku rasa wanda za ku yi makaza sai malaman addini. To wanda ba malami ba shi a ce mai mutunci? Da an yi wani abu sai a ce an taɓa malaman addinin musulunci, taɓa malaman addinin musulunci bala'i ne. Kai malam, ko mahaukaci da ke kwance gindin kwata yana da haƙƙin ka mutunta shi, ka kare mai mutunci. Malami kuma in ya laihi yana da dama a hukunta shi, laihi ne yayi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka kenan shi laihi laihi ne, duk wanda ya laihi sunan shi laihi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi Allah yana gaya maka wa qulu lin nasi ne, ba a ce lil ulama'i ba ko lil muslimina, a'a, wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Saboda haka kowane ɗan adam ana mutunta shi. A ɓangaren mutuntawai ne ya zama daraja bayan daraja. Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, hatta manzanni Allah ya ce wasu suna saman wasu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To haka su ma a cikin sauran al'umma Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana akwai bambanci, wannan yana sama da wannan. To amma zancen wulakantawa kowa ba a wulaƙanta shi.
Gaskiya ne.